Abdullahi dan Abbas yana daga cikin manya-manyan sahabbai a ilimi da matsayi da daraja, amma kuma ƙanana a shekaru. Kuma yana cikin sahabban da Allah ya ba su ilimi, karatu, kuma ɗan uwan annabi ne sallallahu alaihi wasallama, saboda ɗan gidan baffan manzon Allah ne, Abdullahi Ibnu Abbas. Shi wannan Abbas Ibnu Abdul Muttalib kenan. Baban manzon Allah ma Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib, baban Aliyu ma Abi Talib Ibnu Abdul Muttalib. Kenan kaga da Abdullahi dan Abbas da Ali bin Abi Talib, duk waɗannan kamar 'ya'yan baffanu suke da annabi, kuma 'yan uwan manzon Allah ne, sannan ƙannan annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. To shi Abbas ɗin ya musulunta a cikin baffanin annabi daman da Abbas da Hamza su suka musulunta. To wannan Abdullahi dan Abbas yana cikin yaran da suka lazimci annabi, ka iya cewa gidan manzon Allah kamar gidansu ne. So da yawa shi yasa zaka ji sirrin da an kawo hadisi sai ka ji an ce an ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzan Allah ya yi masa addu'a, ya roƙan masa Allah, ya ce Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Wata ran manzan Allah ya addu'a ya ce ya Ubangiji, ka fahimtar da Abdullahi dan Abbas addini, ka ba shi fahimtar addini, wa allimhu ta'wil, kuma ka koya masa fassara Qur'ani. Shi yasa duk aya insha Allahu malam idan an kawo ta sai ka ji gashi Abdullahi dan Abbas ya ce kaza. To haka kuma a babin hadisi akwai tafsiri ma ɗungurungum na Abdullahi bin Abbas, riwayoyinsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajiransa su ne zaka ce manya-manyan almajiran tafsiri a duniya, su Mujahid. Duk in an kawo aya sai ka ji an ce ai almajiran sun ce kaza. Yana da makarantu na ƙur'ani, na fassara alƙur'ani. Abdullahi bin Abbas kenan, Allah ya ƙara yarda a gare shi.